Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin sayyidina wa nabiyina Muhammad ibn Abdullahi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Da yawa mutane suna tambayoyin mafarkin sama. To mafarkin sama ya danganta da yanayin yanda mutane suka ganta. Kamar yadda muka sani, sama da muke gani wadda take ɗauke da taurari da rana da wata, a wani lokacin kaga an yi gizagizai da hadari da cida da komai. Ita dai wannan saman guda ɗaya wadda Allah ya halitta ita muke magana. A Muhammad ibn Sirina a cikin littafinsa Tafsirul Alam, shafi na 294, a babi na 38, abin da yake magana a kan wannan babi ɗin, tunda ya tattaro dai abubuwa gaskiya da yawa. Ya tattaro maganar sama, maganar iska, maganar rana, maganar dare, maganar rana da iska da ruwan sama da kuma ruwa wanda yake gangarawa ya tafi a ƙasa, da girgizar ƙasa da tsawa da kuma walƙiya da kuma bakan gizo da taɓo da rana da wata da taurari da kuma shi kanshi ainihin abin da ake ce ma aghaim ko kuma a ce siyab, watan kaman girgije da sanyi da raɓa da kuma abubuwa sandararru duka ya kawo wannan babin, ya yi bayani da yawa. Da haka maganar sama, abin da kaga ya fito daga sama ya yo ƙasa, to tawilinsa in alkhairi ne, alkhairi ne. Misali aka ga wuta ta taso daga sama ta faɗo ƙasa, to ya danganta da wuraren da ta faɗa da kuma yanayin yadda take. Ta haka za a iya fassarawa. Saboda haka babi ne wanda yake da tsawo. Dole mutum in ya mafarkin sama dole sai an tambaye shi. In ba ya da lafiya ne ya ga ya yi sama da ya tafi kuma bai dawo ba, kuma da ya dawo ɗin, da ya tafi bai dawo ba, wani lokacin rasuwa ne, amma dai ana sa ran shahada ne ko kuma cikawa da imani. Idan kuma ya tafi ya dawo, ya ga da ya dawo ɗin kuma ya tafi ya shiga rijiya. Misali mutum ne ya tashi sama, duk da babin tashi sama mun yi shi daban, amma yanzu maganar saman muke yi ita kanta. Mutum ya ga ya tashi sama, da ya yi saman ya yi saman kuma ya dawo, da ya faɗin sai ya shiga rijiya. To wannan kuma Allahu a'lamu, in bai da lafiya shi ma na rasuwa zai ya zama wannan rijiya ita ce kabarinsa, ko wannan rami shine kabarinsa. Wallahu a'lam.